Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna muku barka da sallah, barka da sallah, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Mutanen Nijar, kamar yadda na sanar, muna nan shigowa insha Allahu gobe goben nan cikin ƙasar Nijar a shagonmu da yake Yamai. Wannan mutum ne zai kira ka, ko mace ko namiji, ta ce malam, idan na tashi bacci ina sako ƙafana a kan ƙasa sai in ji ƙafana kamar an tsitsira min allura. Wata kuma za ta ce a'a, iya diddigen ƙafan ne, tana takawa sai ta ji wani raɗaɗi, ba za ma ta iya takawa ba ko ba zai iya takawa ba a wannan lokacin sai ya zauna. Wani kuma tafin ƙafar gaba ɗaya yana tashi sai ya ji wani masifar zafi sai ya koma ya zauna. Wani kuma zai ce maka mm ba wannan ba, haka nan ƙafar sai tafin ƙafa sai ya riƙa wani ciwo ko ba da daddare ba, yatsun ƙafar su ta zafi sai an samu ruwan sanyi an sa a ƙafa sannan ake samun dama. Wata kuma ko wani zai ce wallahi in ƙafafuwan nan suka fara ciwo sai na sa yara sun jajja min ƙafafuwan nan sannan nake samun sauƙi, ko kuma sai na siyo man zafi na shafa a ƙafan nan nake samun dama. To ga wanda yake fama da wannan matsala, ko mace ko namiji, ga taimakon da na ba da kwanaki shi zan maimaita domin tambayoyin sun ƙaru akan abin da na faɗa a baya. Kowa ya san albasa, albasa da kake miya da ita ko kike miya da ita, ba maganar wai farar albasa ko wa kaza, a'a, duk albasa albasa ce, duk wanda kika samu. Idan kika samu wannan albasar sai ki yanka ta, ki tsaga ta haka kamar wannan hoton da kike gani. Ki tsaga ta tsagi uku, ki tsaga, ki tsaga, ya zamanto kina da albasa tsagaggiya guda uku. Za ki ɗauki guda ɗaya ki sa ta a tsakiyan ƙafa, za ki ɗauki ɗaya ki sa a can wajen yatsun ƙafa, za ka ɗauki ɗaya ka sa a wajen diddigen ƙafa. Ɗanyarta, amma sai za ka kwanta ko za ki kwanta. Kana sawa sai ka samu safa mai kauri sai ka sa, sai ki kwanta da shi ko ka kwanta da shi. Waccan ƙafar ma ita ma haka za ka tsaga ko haka za ki tsaga albasa tsagi uku. In kika tsaga sai ki sa a tsakiyar ƙafa ko ka sa a tsakiyar ƙafa can wajen yatsu da nan wajen diddige, nan ma sai ka sa safa ko ki sa safa. To sai a kwanta da ita. Da asuba in an tashi sai a cire a zubar da wannan albasa. Gobe ma in za a kwanta haka za a yi. Suka ce kai wannan tsawon sati ɗaya kwana 7, in dai abin da ya shafi matsala ce ta sanyi ta cikin jiki ko jijiyoyi, in Allah ya yarda kai wannan tsawon kwana 7 za ka nemi wannan ciwon zafin ƙafa, tafin ƙafan ka neme shi ka rasa. Idan kuma har kai kwana 7 wannan ciwo ko zafin tafin ƙafan bai tafi ba ko bai ragu ba kwata-kwata, to wannan ya zama maka wajibi ka tuntuɓe mu, mu tattauna da kai da kyau, sai muga ƙila akwai wani abu da za a baka na sha ko na shafawa. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ƙare mu da lafiya, kuma ya sa mu amfani da lafiyar da muke da ita. Muna muku fatan alkhairi.